Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV. KGTV. Ƙauran Gwandu Television.
بسم الله الرحمن الرحيم. مؤسسة الرسالة للإنتاج والتوزيع الإسلامي يسرها أن تشرق عليكم بهذا الإصدار الجديد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kuma haka Allah ke taimakon jagorori na kowane zamani, wanda duk kaga ba a taimaka ba, to an kama hannunsu shi ya yaba Allah. Allah ya ɗora mana daidai, ya ba mu kiyaye daidai, ya ba mu ikon aikata daidai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wa laqad, wallahi kuma haƙiƙa, akhadna ala fir'auna, mu muka kama jama'a annabi Fir'auna alaihi salatu wassalam. Ala fir'auna nan ba waɗanda suka yi imani ba, su ne kangararru daga cikinsu. Allah ya ce mun kama su bisinina, da shekaru. Idan aka ce wani yana cikin shekara, to ba ana nufin ya fita Januwari, ya wuce Fabrairu, ya kai March ba, ba abin da aka nufi kenan ba. Ana nufin lamura sun yi tsauri, sun yi tsauri. Saboda haka kowa ya nemi zaman lafiya da Allah, kuma ya nemi Allah ya rufa mishi asiri. Duk inda ka ji an ce sanatu, to alama tana nuna gaba yana da kyau. Amma in ka ji an ce sinina a shekaru, to sinina nan ba su da daɗi. Allah shi kiyaye mana. To Allah ya kama su, aka jarabce su da fari, abinci ya ƙare. Suka zo suka ce su yi noman rani, fara ta zo ta cinye. Suka dawo suka ce, to ya za a yi? Annabi Musa ya ce ku ci gaba da haƙuri, dama mutane ne kangararru, muna da masaniya. Akwai yini ɗaya da suka yanka ma Allah annabi 70. Manyan bayan Allah suka zo suka ce, ya za ku kashe annabawan Allah har 70? Suka ce wa'azi za ku yi? Suka ce eh. Su ma suka yanka su. A daidai wannan yinin suka tara 'yan bori da lalatattun gari a kasuwa, suka sa aka yi kaɗe-kaɗe, aka yi raye-raye, suka ce in Allah ya isa ya aiko bala'i. Kuma ma ahlama Allah, Allah ya ƙyale su bai aiko bala'in ba sai lokacin da kama su ya zo. Waɗannan shekarun, bayan wucewar jini aka aiko kwaɗi, bayan wucewar kwaɗi aka aiko ƙyaya, bayan wucewar ƙyaya, duka Allah ya ta jarabta su da nau'i nau'i na bala'i. Allah ya ce wa naqsin, muka jarabce su da tawaya, min samarati. In mutum ya yi noma, inda aka zaton buhu 10, da kyar a samu guda. Abu ya zama musiba. Allah ya ce la'allahum, na yi musu haka ne ko cewa su yazakkaruna, za su wa'azu, ma'ana za su yi tintini su gano abin da suka yi ba daidai ba ne, su kuma su komo ma Allah. Allah ya ce fa idza ja'atkumul hasanatu, lokacin da mun ka zo musu da ni'ima, suka ga tsace, suka ga kwanciyar hankali, arziki, kasuwanci, ruwan sama, ƙasa, ko ina lafiya lau, babu harkar insecurity, babu harkar faɗuwar farashi, komi lafiya. Qalu, sai suka ce hazihi, wannan kam lana, tamu ce. Wallahi wannan mu mun ka cancanci a ba mu, aka ba mu. Kaga sun ɗauke lamari ga mai shi, sun mai suwa ma kansu. Allah ya ce wa in tusibhum sayyi'atun, in kuma wata musiba ta same su, kila aka jarabce su da rashin kuɗi ko rashin lafiya ko rashin abinci ko annoba, ya taɗayyaru bi Musa, sai su dangana shu'umcin lamarin su ce zowanka cikinmu shi yasa bala'i ya zo. Suna dangana wannan abin ga Annabi Musa wa man ma'ahu, su ce kamin ku zo lafiya lau muke, bayan kun zo Allah ya kawo wannan bala'i. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ala, duk duniya ta ji, duka duniya, inna ma ta'iruhum, haƙiƙa shu'umcin da suke fama da shi, inda Allahi, abu ne ya zo daga wurin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake da ikon canja ni'ima ya maishe ta azaba, ko ya canza azaba ta koma ni'ima. Imam Qurtubi, Allah ya yarda da shi, ya ce wannan magana ta cewa Allah Tabaraka wa ta'ala Ya kama mutanen Annabi Musa da shekaru, kamar yadda ya zo ne a cikin hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma aj'al alaihim sinina kasini Yusuf alaihi salatu wassalam. Allah ka jarabce su da miyagun shekaru kamar yadda ka jarabci zamanin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Shine su samu fari, su samu juyawar ni'ima, su samu matsin rayuwa. Allah ya ce sai dai aksarahum, mai yawa daga cikinsu, la ya'lamuna, ba su san cewa musibar daga kansu ba ne. Dama zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nasi. Duk inda ka ga ɓanna ta haɗe ko ruwa ko tudu, to mutane suka ƙirƙiri abun. Idan aka zo Allah maɗaukakin sarki ya fara ɗanɗana musu bala'in abun, to sannan ne za a koma a ce da wane da wane suka kulla. In abun yayi nauyi a ce kai Allah ne ya ga dama ya kawo. In abin yayi nauyi kuma a ce kai kowa na da laifi. Wata rana a ce kai kowa ɗaya da abin da yake faɗa. Allah maɗaukakin sarki ya ce,
وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa ya ce wa ƙalu, sun riga sun haɗu ne sun yanke shawara, suka ce mahama ta'tina bihi min ayatin. Ya Musa, wallahi duk abin da kake da shi na mu'ujiza ka zo da shi, duk abin da kake da shi, litasharana, don ka fauce hankalinmu, biha, da kayanka na sihiri, wa ma nahnu laka bi mu'minina, wallahi mu ba za mu ba da gaskiya da kai ba. Wannan magana ce ta mala'u, jagorori. Amma talakawa kan ai tun karatun jiya sun bi Musa ko? Yanzu jagorori suka rage. To da irin zamaninmu ne da aka zaɓe a ce kuri'a za a kaɗa, za su dawo bayan talakawan. Don in an kai zaɓe talakawan za su kada su. Amma yanzu tun da a madafun iko na hannunsu, ƙarfin zartarwa na hannunsu, to ba su rasa ɗan abin da za su faɗi ba. Allah mai girma da ɗaukaka da ya ga sun tasa ma Annabi Musa da jama'a shi ta hanyar cutarwa da niyyar halakar da su, fa arsalna alaihim tufana. Allah ya ce bari mu yi muku maganin su. Dama shi mugu, kai na kyalle nan kai. Dama shi mugu ana maganin shi ta hanyar azabtar da shi. Sayyidina Sumamatu ibn Usal radiyallahu ta'ala anhu yana cikin mutanen da suka shirya rundunar yaƙi na mutum 10,000, ya ce zai zo ya karya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mabiyan shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labari, ya ce insha Allah ni zai yi rinjaye akan Sumamatu, Sumamatu bai da rinjaye a kaina. Sumamatu ya ware wuri yana training ɗin sojojin shi. Bayan sun kware, ɗan uwan shi ya same shi ya ce mishi, ka san wanda an Muhammadu? Ya ce ban san shi ba. Ya ce to ba a faɗa da Muhammadu. A wannan zamani shi ne mutumin da in ka fara faɗa da shi Allah zai sa mala'iku su kama mishi. Sumamatu bai yadda ba, ya ce zai je ya yi aikin umara irin na gargajiya, irin na lokacin jahiliya. To da ya zo wurin aikin umara, a kan hanyar shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da misalin shi, sai aka kama shi. Kuma wannan Abdullahi ibn Unaisin ya taɓa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan. Wani ya ce wa manzon Allah, zan kashe ka. Annabi ya ce zan ba ku siffar shi, wanda ya kawo min kanshi zan ba shi aljanna. Amma malaman tarihi suna ganin wannan shine farkon aikin CID a duniya ma. Wannan sahabi ya ce, ya Rasulullahi, ka siffanta min siffofin shi. Manzo Allah ya ce idan ka je za ka same shi, za ka gan shi kabiru qaumihi, shine babba a cikin jama'ar shi. Sa'an nan yana da basala, idza takallama askata al-qawm, In yana magana mutane suna ba da attention su saurari abin da yake faɗi. Annabi ya gama siffanta mishi, ya ce, ya Rasulullahi, idan na kawo maka shi, me ya sakamako na? Ya ce aljanna. Ya ce zan zo maka da shi wallahi. A wancan lokaci tafiya ce ta kusan kwana 9 daga Makka zuwa Madina. Abdullahi bin Unais sai ya zaɓi tafiyar dare. Idan dare yayi zai ci gaba da tafiya, idan asuba ta yi ya nemi wuri ya kwanta, ba zai ƙara tafiya ba sai rana ta faɗi. Dama manzo Allah na cewa alaikum bisura fa innal arda tudwa bil layl. Ina umurta ku ku rinka tafiyar dare, ƙasa ana rage mata tsayi in dare yayi. Lokacin da duniya take zaune lafiya, in kana so ka je Kaduna aka yi sallar isha'i, kamin ƙarfe 4 kana Kaduna. Wanda in ka ƙirga awoyin da rana sun yi kaɗan, baka isa ka kai ba. To yana nan har ya zo inda Khalidul Huzali ya aje rundunar yaƙin shi, ya gama duk shirya rashin mutuncin da yake son yayi. Ya ɗaura taguwar shi, misali mu ce Sabon Garin Gobe. Ya gangaro ya tarar da Khalidul Huzali cikin jama'a ana tattaunawa. An gan shi matsayin bako, sai aka kamo shi. Ana zuwa da shi, sai ya ce daga ina kake? Ya ce daga Madina. Ya ce kana cikin a'yun Muhammad? Ya ce a'a, ina dai cikin waɗanda suka so in baka gudunmuwa, in gaya maka mugun tanadin da Muhammadu ka yi a kanka, kuma in baka shawara matakai yadda ya kamata ka ɗauka a yi nasara. Ni ba na son shi. Dama manzo Allah na gaya mana alharbu khudu'a, yaƙi ɗan zamba ne. Ya ce to wannan baƙon nan idan dare ya yi kada kowa ya zo, ya bar ni tare da shi za mu tattauna. Dare aka zo da Abdullahi bin Unaisin, yake ce mishi ka bani labarin Muhammadu. Ya ce ya shirya rundunar yaƙi kuma a kanka, sannan babu makawa zai yaƙe ka, ina baka shawara ka ɗauki matakin da ya kamata. Ya ce to ya kamata. Suka zauna suka tattauna suka yi hira suka ƙare. Ya ce to ka iya waƙa? Ya ce na iya, kuma na san ayyamul arabi bayan sanin waƙa. Sannan waƙa ina ƙariba ina insha'i, ni nukan ƙirƙiri ta kuma na hardace waƙoƙin mawaƙa da yawa. Ya ce to ba ni wannan. Ya ba shi waƙa wannan mawaƙi ya ce ta yi, ya ba shi wannan mawaƙi ya ce ta yi, shi ma ya iya. Ƙarshe sai ya ce to ka ba mu ruwa. Ya dafa giya ta dahu, ya sa abin sawa, ya loda mai, ya sha ya ɗinɗin. Kamin a jima sai bacci. Ya tashi ya ɗauki takobi ya dubi kanshi inda ya fi so, ya cire ya sa cikin burgami ya ce kawai mini ci ban baki ba. Kamin asiba ko da za su ahama tsakanin shi da su daga Birnin Kebbi ya wuce Mai Yama, ba a iya cin mishi. Lokacin da ya zo Madina, inda ya sako kan cikin burgamin ya cika ya kusan ya fashe. Daga nesa manzon Allah ya tashi ya kalle shi ya ce wajhuka Abdullahi ibn Unais? Ya ce wajhuka ya Rasulullahi. Ya ce ha huwa ra'suhu ya Rasulullahi. Ya ce haji. Ya ce ma aina wa'ad ya Rasulullahi, ina alƙawari? Manzon Allah ya ɗauki sanda ya bashi, ya ce wannan ita ce makullin gidanka na aljanna. Abdullahi ibn Unais ya ce magana ta ƙare ya Rasulullahi, ga alƙawari. Wannan ya faru, wani babban mai shari'a yana ba mu labari, ya ce wani ya taɓa rubuta petition a kan wani babban mutum jihar nan, ya tashi ya koma Lagos. Siffofin shi aka faɗi ba hoto ba, amma CID suka zo da shi. Magana ba a gane shi ba, ba a kamo shi ba, a kama kala ba a tashi aiki ba ne. In an tashi kowa ana kama. To shine shi ma wannan mutumin ba a kan maganar shi muke ba, ya shigo ne. Muna magana ne akan wa? Akan Sumamatu bn Usal. Shine aka kama shi, aka zo da shi, aka ɗaure shi ga ginshiƙin masallaci. Ya yini ko da manzon Allah ya fito ya gan shi ya ce a Sumamatu? Ya ce ha ana ya Rasulullah. Sahaba ba su san wanda suka kamo ba, da sun sani ba su taɓa shi. Ƙwarai. Sanda yaro ya kama kan gajere yana murzawa, in baban shi ya zo ice zai nemo, ba kama shi zai. Sahaban da suka kamo Sumamatu ba su san Sumamatu ba, ba su san who is he ba.
Kuma idan Allah ya tashi ba da nasara akan ka, ko kai waye za a yi rinjaye akan ka. Da manzo Allah ya ce Asumamatu, ya ce ha ana ya Rasulullahi. Annabi ya jijjiga kai. Ya ce wa in qataltani qatalta za dhanbin. In ka kashe ni ka kashe ma'abuci laifi, don da manzo Allah ya aika sako takardar ya musulunta, kashe ɗan aikan manzon Allah ne. Ya ce to kaga in ka kashe ni ka kashe ma'abuci laifi, na kashe ma ɗan aikenka. Wa in afauta anni, in ka yi mini rangwame ya Rasulullahi, faqad afauta an karimin, na cincinci a yi min rangwame, ba alfarma muke nema ba, masu daraja muke wallahi. Wa in kunta turidul mala, in kuma kuɗi kake so, fas'al tu'da, ka zo gidan kuɗin roƙa a baka. Manzo Allah ya ce ku bashi abinci. Sayyidina Umaru ya ce wa ajaban li sha'anika ya Rasulullahi, abinci? Mutum ya zo kashe ka mu kamo shi ka ce mun bashi abinci? Annabi ya ce kun bashi abinci? Sahaba jiki na rawa suka ce a'a, ya ce ku je ku bashi abinci. Aka kawo abinci aka bashi. Annabi ya ce ina taguwarka? Ya ce tana wuri kaza. Annabi ya ce ku zo da ita. A bashi abinci ya ci sai ya koshi, a tatsa nonon taguwa ya sha sai ya koshi, a bashi ruwan sanyi ya sha sai ya koshi. Annabi ya ce ku banye shi, ba zai tafi ko ina ba. Da ya ci abinci ya koshi, duk annabi zai zo ya zauna ya ce Sumamatu, amma ana lakal waqtu an tuslim, har yanzu lokaci bai baka musulunta? Amsa shi ga manzon Allah ya ce ban taɓa ƙin ka ba irin yanzu. Sai da aka kwana uku, manzon Allah ya ce wa ila halli sabilin, ku rabu da shi ya tafi, na yahe mishi. Akan maka da aka ce ya tafi an yahe mishi ɗin nan, ya fita bayan gari. Malam, makarma ba ƙarya ba ce, kyautata ma mutum dan Allah. Wallahi malam, duk tsoro muke ji, inda hali taimaki wanda ka tsara, Allah zai taimake ka. Sumamatu ya je bayan gari, ya yi wanka, ya gyara jikin shi, ya ba taguwar shi ruwa, sai zuciyar shi ta buga yana son imani, sai ya dawo. Ya zauna gaban manzon Allah, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Na shaida ba wanda ya cancanci a bauta mishi da gaskiya, na shaida kai manzon Allah ne, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce Asumamatu, za ka musulunta ka ɓata lokaci kwanuka kana wahalar da mu? Ya ce ya Rasulullahi, wallahi duk duniya ba wanda nake tsoro in ba Allah ba. Ya ce sanda ka kama ni da na musulunta za a ce tsoronka nake ji. Ya ce zan dawo in musulunta don Allah kawai. Annabi ya ce Allah ya albarkace ka, Allah ya ƙarfafi imaninka. Ya ce to zan fara aiki daga yau. Ya ce ni ne dila na shigowa da alkama a duk ƙasashen Larabawa. Ya ce wallahi mutane Makka ba su koma cin alkama sai sun mutu da yunwa. Wannan shine daidai da abin da Allah ya wa mutane Annabi Musa lokacin da suka ce za su yi maganin wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya jarabce su da malalu. Sun gama noma abinci, ana zaton gobe za a yi girbi, jibi Allah ya sa ruwa suka shahe abincin, ko kwara ba a samu ba. To mai jin yunwa ya je shi yaƙi. Dama ba sai ka koshi ba, za ka yi magana bari ka kawo wani, yanzu kai za a kama mu wallahi. La ilaha illallah. To shikenan, Sumamatu ya ɗauki mataki, aka rufe kowace boda, abinci bai zuwa Makka. Suka yi delegating ɗin dattijawa, suka ce a zo a samu manzon Allah a bashi haƙuri. Aka zo aka samu manzon Allah, aka bashi haƙuri, ya kira Sumamatu ya ce ka tuna akwai ɗan uwana, ka tuna akwai yara, ka tuna akwai tsoffi, ka duba girman Allah. Sumamatu ya ce ai in ka ce a ɗauke inhisari yanzu za a ɗauke ya Rasulullahi. Annabi ya ce to ka ɗauke musu. Sannan abinci ya isa Makka. Ai babu magana a kawo yaƙi kuma. An ɗauke wannan magana a karamaka Allah. Don haka in ka samu dama ka rufe mana boda a karamaka Allah, ka bar ta buɗe saboda Allah. Ba ƙaramin jidali ba ne, in aka rufe abinci bai shigowa tashin hankali ne. Allah ya azurta mu abinci. To shikenan, Allah madaukakin sarki ya kama su da shekaru. Allah ya ce wa arsalna alaihim tufana, muka aika musu ruwa ya lalata abincinsu. Inda ba a yi ruwa ba, tunda za ka cimma akwai rafi, akwai tudu ko? Akwai inda aka noma gero, dawa, masara, akwai inda aka noma shinkafa da sauransu. To na shinkafa dai ya lalace. Wurin da aka masara, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal jarada, sai muka aika musu fara. Kunne ya girmi kaka. Magajin Bunga wanda ake cewa Magajin Musa yana ba mu labari lokacin Sarkin Gwandu Shehu, Allah ya ƙara mishi rahama. Idan ana fadama, ana watsi, aka Ce ga fara ta taso. To kamin ka hayo fara ka zo nan ƙarshe sai dai ka ga hako ta cinye wannan amfani. Ya ce wata rana cikin 'ya'yan sarkin Gwandu, bai iya tuna kowane na. Ya ce su suna gona, a suna fadama, sai aka ce fara ta taso. Gida babu kowa sai mata. Yanzu ta ayyana, ba jiran kika sai miji ya ce ke ta ba. Ya ce sai mata suka fita. Ko da suka je, 'yan masarar da aka shuka da 'yan dawa, sun cimma wani daga cikin ɗiyan gidan sarki bisa doki cikin gonar, shi kai ne shi dawo. Ya suka yi da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ta zo ta yi abin da ta kai nan ma Annabi Musa ya roƙi Allah, aka ɗaga musu ƙafa, ba su daddara ba, Allah ya aiko musu da faɗi. In ka cika tukunya da ruwa ka zuba shinkafa, in ka rufe kamin ka buɗe, kwaɗi ɗaya za ka gani kwa kwa, babu shinkafa, babu alamar ta, kwaɗi sun cika tukunya. In ka cika karhi da ruwa ka buɗe ka sha, kwaɗo ɗaya ka gani yana buɗe ma idanu. Komi ya koma kwaɗo. Yadda an kai ma wancan Musa Samiri ya koma lamisasa, su kuma kwaɗi an lamisasa su. Bala'i, babu abinci, babu abin sha, komi ka taɓa kwaɗo ne. Suka ce, Musa, wannan bala'in ba sai ka roƙi Allah. Allah ya ɗaga musu ƙafa, suka koma inda suka fito. Allah ya mai da komi jini, ruwa jini, tuwo jini, fura jini, ɗaki jini, gona jini. Duk inda ka samu kanka cikin jini kake. Suka ce wannan bala'in ma sai dai Musa. Allah ya ce ayatin, waɗannan mu'jizoji ne, mufassalatin, waɗanda an rarrabe, ba lokaci guda ba, wannan bayan wannan, wannan bayan wannan. Tare da haka fastakbaru, suka ci gaba da girman kansu. Wa kanu, Allah ya ce sun kasance qauman, mutane ne, mujrimi da kangararru. Bani Isra'ila ba su ji magana. Allah shi kiyaye mu da su. Walamma waqa'a.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك، لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce walamma waqa'a alaihim rijzu, lokacin da azaba Allah ta auka musu, suka ga babu makawa, dole sai an dawo wa Allah, sai suka dawo. Qalu, suka ce, ya Musa, ud'u lana rabbaka. Wannan yana daga cikin kuskuren bani Isra'ila, ba su taɓa yadda Allah Tabaraka wa ta'ala abin bautar su ba ne. Duk inda ka ji sun zo, ya Musa, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, ud'u lana rabbuka yubayyin. A'a, wai shi yake da Allah, su babu ruwansu da shi, don haka roƙe shi shi baka, ba da su ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam suka ce ka roƙa muna Allah bima ahida indaka, da abun nan da ya saba yi maka. Mun sani in mun shiga bala'i da ka roƙa yana yaye maka, don Allah ka roƙa muna shi ko yanzu. La in kashafta anna ar-rijza, wallahi in ka kuranye muna wannan, kaga yanzu sun ɗoke aiki ga mai shi haƙiƙi, sun maisuwa ga Musa min babi majazil mursal, saboda ai shi ne wasiɗa ko. To la in kashafta anna, wannan karo wallahi Musa in ka yaye muna ar-rijza, wannan azaba, lanu'minanna laka, wallahi za mu ba da gaskiya da kai, wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Lokacin da Allah ya ce su ba da mutum 70 su je tare da Musa don a anso Attaura, ai ba su yadda ba ko? To yanzu suna ganin da an ɗauke wannan azaba an yadda a tafi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya roƙi Allah, bayan ya roƙi Allah, Allah ya kuranye azaba, aka haɗa Annabi Musa da mutum 70 suna wurin munajati, Samiri ya balle.
Ya gina ɗan maraƙi, aka ci gaba da bautar ɗan maraƙi. Ko da Annabi Musa ya dawo, mutane sun rabu gida biyu. Ga jama'a da ya bari akan kaɗaita Allah, ga jama'a da suka dawo bautar ɗan maraƙi. Nan ma wata fitina ta shiga. Annabi Musa ya kamo Harunu cikin mutane. Haruna na ya nabi Allah, kada ya zan abin dariya tsakaninmu. Wallahi abin da ka umarce ni ka gaya musu. Abin da ya faru fa, kulli in muka aro wajen jama'a Fir'aunu shine Samiri ya narka, kaji, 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 kaji. Ba don kada in bi ka wurin mujadaci Allah ya ce wacce in zo ba. Ba a ce a zo da ni ba, mutum 70 aka ce ya Musa. In na bi ka Allah zai ce wacce in zo. In ma Allah bai ce wacce ka zo ba, in na bar su ba su da mai kula da su, za su bi Samiri gaba ɗaya. Kada ka bari makiya su yi dariyar mu. Lokacin ne daɗa Annabi Musa fushin shi ya rage, ya aje saƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala. Can da ya je wajen munadaci, ai Allah ya zarge shi, ya ce ya kai riga su zuwa, na ce ku zo tare. Musa ya ce ya Allah, ina jin tsoron kada ka ce mini in koma, zowa na farko cewa kai in koma ya Allah. In ka ce in koma gaban su zan kurusta, zan kunyata. Allah ya ce kai kwanta da hankalinka. Ai mutanen naka ɓace hanya suka yi, shi yasa ba su zo wurinka ba. Sai Annabi Musa ya zaci sun kamo hanya sun ɓata, alhali sun ɓace hanya sun bi Samiri. Allah ya nemi shi bayani tiryan tiryan subhanahu wa ta'ala. To sai aka zo ƙarshen ƙadiyyar jarabawa mafi girma, sai aka kira Musa Samiri aka ce ya kai wannan? Sai ya ce haka za sawwalat li nafsi, rayuwata ta ƙawata min in yi haka. Saboda haka duk abin da zai faru ma ya faru, na yi. Wannan shine mai kama ma Annabi Musa aiki. Yau ya balle ya yi nashi jama'a daban. Allah ya ce to tubansu su 70,000 kowa sai an kashe shi. Shine sharaɗin tubar. To kuma haka suka yadda aka kashe su, aka karɓi tubansu. To lokacin da aka kauso musu wannan bala'in, Allah madaukakin sarki ya ce bayan sun ce za mu aika bani Isra'ila tare da kai, falamma kashafna anhum rijza, lokacin da muka kuranye musu wannan azaba, ila ajalin, zuwa wani ɗan lokaci, hum balighuhu, mun sa musu lokaci ne wanda za su kai, mun tabbata za su walwale alƙawarin. Cikin ilimin Allah, Allah ya san haka. Allah ya ce izahum yankusuna, sai ga su ko sun walwale alƙawarin. Kaga sun mai da taguwar su ruwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fantaqamna minhum.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. وأورثنا القوم الذين كذبوا بآياتنا.
فأورثنا القوم الذين كذبوا وكانوا يستضعفون.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها. وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا. ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Ƙarƙashin wannan aya, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu arziki cikin taskokin shi wanda bai yankewa. Daidai lokacin nan akwai buƙatar duk ɗalibin ilimi ya fita ya yawato wuraren da Ƙur'ani ya sauka. Wani abun idan ka gan shi za ka ƙara girmama Allah. Sannan duk yadda ka zauna gaban malam ya ce ma kalma kaza kaza ta nufi, idan ka ga abun ga hili, to kalmar za ta fi zama cikin tunaninka. Mai muƙama yana ba da labarin yadda sanyin Askandariya yake. In ka je Harisu na ba da labari, haka Harisu Hammam, wata rana mun kasance bakin Askandariya fi ashiyatin kaza kaza. Akramakallahu, akwai wasu ɗaliban ilimi, Allah ya saka musu da alkhairi, da suka je karatu Suka ce su za su yi riko da sunna, wandonsu ba zai wuce ƙasan gwiwa ba. Mutanen ƙasa suka ce musu a'a, ba da nan ba. Nan kan ka sa wando siri kamar guda uku, ka sa socks in kana iyawa guda 10, ka sa boot, sannan ka sa suit kuma ka aza coat sama. In kana iyawa, ba da nan ba, sun ka ce a'a, za su iya. Kuma haka ake. Daga baya sai ka ga mutum wando ne ƙasan gwiwa amma yana da socks 10, sai daidai da inda wando ya tsaya. Ya kar makalla, ai da ka sa dogon wando kai ce a'a, socks daban wando daban. Wallahi akar makalla, akan bala'in sanyi wasu sun samu cuta sai da aka gunci ƙafafun. To in ka je wurin ka ji yadda sanyin yake, radda duk wani ka faɗi sai ka ce ai kai ba sai an faɗa ba, ka san abin da a wurin. To waɗannan mutanen Allah ya ce fantaqamna minhum, sai muka azabtar da su, fa aghraqnahum, muka nutsar da su fil yammi, bi annahum, sanadiyya yi musu haka don su kazzabu, sun karyata bi ayatina, da ayoyinmu, wa kanu, kuma sun kasance qauman, wasu mutane ne ghafilina, rafkanannu, ko sun gane yau, gobe za su juya wa baya. Su ba ganewa ba su yi ba, ko sun gane za su ki ganewa. Allah ya ce wa awrasna, sai muka gadar da qauman, wasu mutane waɗanda ya zan kanu sun kasance yustad'afuna, abin raunanasuwa fil ardi. Mutane ne waɗanda kama hadisin manzon Allah, rubba ash'asa aghbara, a wata ruwaya madarudun anil babi, kaga mutum kusan shan ruwa ya kalle ka ya noce kai, buƙata yake da ita, ba sai ya tambaye ka ba, ka sani. To ire-iren su sai Allah ya ƙwace mulki ga Fir'auna ya dawo da shi ga hannunsu. Bahaushe na cewa ban da tuna baya. Akar makala bai ci ko? Wai gyartai ya samu sarauta. Me gyartai? Mai ɗinkin ƙwarya, a kawo ƙauran ɗinki, sai gashi an mai sarauta da rawani. Ka ce ran kai daɗe, ya ce kakka tuna min baya wallahi. Ka san akwai wawayen abokanai. Su wawayen abokanai, akwai wani mai arziki Birnin Kebbi da an faɗe shi mashahuri ne, alam ne. Wani abokin shi ya daɗe yana neman shi su haɗu. Sai aka ce ka zan ka sallar juma'a masallacin wanda in yana gari za ku haɗu. Da ya gan shi, shi ma mai arzikin sai ya ji daɗi sai ya taso. Cikin abokai wai sai ya ce mai baka shan kunu sai dani, irin kirarin nan na wawaye makaranta. Sai ya ce ni ka nuhi, sai security ɗaya sun ka gita, shikenan ya rasa, ya rasa. Shikenan. To tun da wawa nan, ka bari har ka karɓi abin da za ka karɓa. Malam, in Allah bai kaddarci ka samu ba, ka samu. Ko bai haka ba, ranar ba zai samu. Shikenan kuma daga ranar bai isa ba ai. To sai Allah ya kaddarci ire-iren mutane da aka gani ba kowa ba, waɗanda a zamanin manzon Allah su Abu Jahal, su menene, su Abu Lahab, suwa suna siffanta su, su Ammaru, su Suhaibu, suna cewa wai haula alladhina aqsamu jahada aymanihim kaza ka. To ire-iren su ɗin sai ga su yanzu su as shugabannin ƙasa, su as sarakuna, su an ministoci. Allah ya ce muka ba su mulkin ƙasar Misra, mashariqil ardi wa magharibiha, daga inda rana ka hudo ma ƙasan har inda rana ka faɗuwa mata, babu wanda ka mulki in ba su ba. Allati barakna fiha, ƙasar da muka yi albarka. Malamai suka ce nan ana magana Baitul Maqdis ne. An tsallako Nile tsakanin Ethiopia, an bar wancan hannun zai shiga Isra'ila, da tekun da ta yanke tsakanin Mali da Saudi Arabia, sai ka shiga ina? Sai ka shiga Palestine. To wannan wurin ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke kwatanta mana cewa ya ba mutane masu rauni, jama'a Annabi Isa alaihi salatu, Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, sun zan su ne shugabanni. Wa tammat kalimatu rabbika, kuma ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala ta cika ga bayin shi na gari al-husna. Dama Allah ya yi alƙawarin innal arda lillahi yarisuha. To shi kenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su. Allah ya ce wannan kalma ta cika ala bani Isra'ila bima sabaru, sanadiyya hakurin da suka yi. Wa dammarna, Allah ya ce muka karya, muka ritse, muka darkake ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu, Wannan sai ka je wurin da suke ce ma Oxford, gari ne tsakanin shi da ba Fayyum ba, Mansura, tafiyar kilomita 406. Wani ginin ko ce ma aka yi Fir'auna ya za ka yadda gargajiya ce zunzurutunta, zunzurutunta. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke ce muna fasiru fil ardi, Allah ya hore muna abin yawatawa. Malam, shine sirrin roƙon Allah da ne, saboda innal firaqa yashuquna wa yaruhuna fi hadhihi dunya wa kayfa bi aqali. Wani wurin in ka je ka dawo, za ka ci gaba da tunanin shi a cikin zuciyarka nan duniya kenan. To akwai wurin da in kuma aka tafi ba a dawowa. Allah ya rufa mana asiri. Allah madaukakin sarki bayan ya ba su wannan damar kuma ya rusa abin da Fir'auna ya gina da shi da mutanen shi, wa kanu ya arshun, abin da suke ma arsh. In ka je Muthaf, ka dawo al'a gidan Salahuddin Ayyubi, irin matakan da suka ɗauka na kula da security. Akar makallahu, duk mutumin da ya fito bakin mai yamma, in kana Birnin Kebbi kana ganin shi. Kuma ba wai wannan technology ba, technology ne na shekaru dubbai da suka wuce, gashi nan ba a rusa ba. Kai ka san waɗannan mutane suna da ilimi. To duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya karya waɗannan abubuwa. Allah madaukakin sarki ya ce:
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. إن هؤلاء قوم تجهلون. قال إنكم قوم تجهلون. إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
Wato babi na wa'azi, dole wanda ka wa'azi ya zama mai hankali, kuma in yana da haƙuri dubu ya aro wasu dubu ya ƙara da waɗanda yake da su ba su ishe shi ba, amma dai dole sai haka ta samu in ana so a zauna lafiya. Mutanen da suka yi imani da Annabi Musa alaihi salatu wassalamu sun yadda Fir'aunu ya kashe su, sun yadda ya kashe 'ya'yansu, sun yadda ya tsire su, sun yadda ya kore su ga ƙasarsu, amma ba su rabu da Musa ba. Amma abin da ya sa Annabi Musa ya fushi alaihim akan su gadaban shadidan, har ya siffanta su da ce musu qaumun tajhaluna, ku dai jahilai ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa jawazna bani Isra'ila, mutanen nan masu imani na tare da Annabi Musa, sai muka tsallakar da su al-bahara. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je bakin Maliya, Fir'aunu ya zo da ruwan shi da jama'an shi, ba makawa an rutsa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Lokacin Annabi Musa ya yi inƙilabi da dukkan wani asbabu ya yanke, bai da buƙatar komi, yanzu Allah kawai yake gani. Sai ya ce daga cikin waɗanda suke tare da shi, wasu malamai suka ce Annabi Haruna, wasu suka ce a'a, manya-manyan abokanan shi ne, kabinet ɗin shi da kusa, suka ce inna la mudrakuna, ya Musa, ba makawa an rutsa mu. Da yake yaƙini ne tsakanin Musa da Allah, ba zanni subuti ba, kaɗa'i subuti yake tsakanin shi da Allah, ya ce kalla, wallahi ba a iya kama ni. Inna rabbi ma'i sayahdini, ina tare da Allah, wallahi sai ya yi mafita. Allah ya ce fa auhayna ilayhi, muka yi ma Annabi Musa wahayi, an idrib asakal bahara, muka ce ka bugi Maliya da sandarka. Annabi Musa na bugawa, wancan yaƙini tsakanin shi da Allah ya zo ya tabbata.
Akramakallahu, wallahi duk abin da kaka so, in dai ka tabbatar ma Allah zai baka, wallahi sai ya baka. Abin da ya komi wa ya samu yanzu ka kudurta kuɗi, shi an musibar mu, ka kudurta zan yi kuɗi, amma kada ka yanke zaton tsakaninka da Allah, wallahi sai ya baka. Wani mutum ne ya je ranar alkiyama, manzon Allah na ba da misali, ruwaya Buhari, tun littafin shi zunubi ne duka. Allah ya ce ku yi wuta da shi. An kamo shi, Allah ya ce kana da wurin zuwa ban da wuta? Ya ce Allah, ban da inda ya cancanta ka sani in ba wuta ba. Allah ya ce ku tafi da shi. An kama hanya, lokaci ya yi. Yana tafiya yana waiguwa, yana tafiya yana waiguwa, sai Allah ya ce ku tsaya. Ni kaka waige? Ya ce ya Allah, su irin nasu. Annabi Musa kala ya ce a'a, innakum qaumun tajhaluna, kuma mutane kuke masu jahilci irin na wa'ancan. Wannan kalmar bai kamata ya gaya musu ba, amma diqul maqami ya sa wani lokaci za ka faɗi abin da wallahi ba shi ka san faɗa ba abokin zama ba, amma ya kai baka da makawa abin da za a ji ga bakin ka kenan. Ya ce inna haula, waɗannan mutanen da kuke gani fa, mutabarra'un hum ko mutabarrun, haka ne ko mutabarrun ma hum, mutabarrun ma hum, su ɗin ma da suke bauta abin, wallahi ma hum, abin nan da kuke ganin sun lizinta suna bauta ma mutabarrun. La ilaha illallah. Ka ji wannan siyaki yadda ya saka kalmar da yadda ya sauri ya buge hannuwansu ga abin da suke so a kai. Ya ce kuma wa batilun ma kanu ya'maluna, wallahi duk abin da kun suna yi banna ce, ba daidai ba ne, ba haka ya kamata a yi ba. Allah a gairar nan ba ya ku ina ga lokaci yayi. Allah ya ji kanmu, Allah ya rufa asirin mu, Allah shi yafe mana kurakuran mu, Allah ka goge su cikin zukatan mu, ka cika mana su da afuwanka, mun gode musu. Sarkin Zabarmawa Alhaji Hadiru, Allah ka lulluɓe shi da rahama, Allah ka sa kabarin shi ya zama rawdatun min riyadil jannati. Hidiman da yayi da ɗawainiyan da yayi, Allah ka yi mishi tukuici da shiryar zuriyar shi.
Misali gida ne ƙasa da sama sai a yi masallaci.
In ba na Juma'a ba ne ya halatta, na Juma'a ba a yi. In na Juma'a ne sai a yi rufi makaranta sama, masallaci ya zan ƙasa. Saboda abin da ake gudu dama, kada liman ya zan yana sama mamu na ƙasa. Idan ya zan haka ne, da ya ji wani abu bai da sallah. Kuma mu Malikiya ma ko bai yi ruhin girman kai ba, in dai liman na saman mamu kamar kamu ɗaya, to sallah ba ta yi ba. Su ne ya zama makaruhi. To sai ya zan saman da shi da su duk sama ake. Ai bai da bambanci da yan dawo ƙasa. Amma kai ya zama masallacin Juma'a, wallahu a'lam.
Mai tambaya na gaba yake cewa, ban sani ba inda yana kusa kila sai ƙara bayani akan tambayar da don ya ce ko ya halatta a ci kuɗin Kiristo, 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 kila yana kusa sai ƙara bayani abin da yake nufi.
Cryptocurrency. Cryptocurrency su ne abubuwan da aka fara na Bitcoin ɗin nan, suna nan suna shigowa, suna nan suna shigowa. Akramakallahu, wannan yana daga cikin abubuwan da ya sa wani lokaci mu almajirai ya kamata mu tsaya matsayin mu, nemi malamai su shiga gaba wajen wa mutane nasiha. Wannan abin ko ka haddace Mudawwana ko ka iya Muktasar, babu wannan. Kuma abin da manzon Allah ya ce, abin da ake ce ma ijma'i, majtama'a alaihi ulama'u min ummati fi kulli waqtin wa asarin. To ƙarƙashin wannan akwai abin da ake ce ma al-qadaya al-mu'asara. Lajana ce ta malaman duniya suka rubuta 2003 to yau, wanda duk wani abu da ke faruwa na zamani an yi magana a kai. To wannan magana na currency, akwai Shehul Azhar, ana kiran shi Sheikh Tantawi, Shehul Akbar As-Sabiq rahimahullah, ya rubuta littafi sunan shi Mu'amalatul Bunuk. To ƙarƙashin wannan duk abin da ya shafi fulus, to babu maganar riba, babu maganar tafaduli inda harkar kasuwa ce, saboda ba zahabu ba ne, ba fiddatu ba ne. Saboda haka su yi ciwaciwarsu, amma in sun samu Allah su yi muna. Assalamu alaikum.
Tambaya ta ƙarshe, akwai ta bayana da ta kawo ₦1000 tana neman addu'a Allah ba ta lafiya.
Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ji kanta, Allah ya ruha mata.
صلوا على النبي المصطفى.
Ya Rahman Rahim, ya Rahman Rahim, Allah ka ji kanmu, ka ji kan uwayenmu, ka ji kan kakanninmu, ka ji kan malamanmu, ka ji kan shehunanmu, ka ji kan sarakunanmu, ka ji kan ƴan uwanmu musulmi maza da mata tun daga Habila har zuwa yau. Mu da ke raye, Allah ka sa mu rayuwar mu albarka. Malam mai tafsiri, Allah ya ƙara hasken makaranta, Allah ya sa rayuwa albarka, Allah ya ƙara haskaka iliminka, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi, Allah ya sa wannan karatu ya zama sadaka jariya zuwa ga mai wannan gida. Kowa yana da buƙatar shi daban-daban, Allah ka biya ma kowa buƙatar shi ta alkhairi, wanda ba ta alkhairi ba kuma da ta alkhairi ka biya. Wannan zahin Allah ka kawo mana sauƙi, kai mana maganin sa. Tsadar rayuwar da ake fama da ita a Najeriya, Allah ka kawo mana ɗauki, ka kawo mana mafita, ka kawo mana mafita a cikin wannan ƙasar. Abinda muke jin tsoro na talauci da yunwa da abubuwan da suka damu mutane a cikin wannan ƙasar da sauran ƙasashen musulunci, Allah ka ɗauke, Allah ka kawo mana magani, ka kawo mana mafita, ka tausaya mana, kai mana sutura da suturarka, kai mana lutufa cikin lutufinka, dan arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka raba mu da kaka maka, Allah ka yi mana wanzazzar suturar da ba ta yankewa daga kawunan mu har zuwa yaya har zuwa jikoki. اللهم إنا نسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، وبأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، أن تستجيب لنا دعواتنا وتحقق رغباتنا وتقضي حوائجنا وتفرج كروبنا وتغفر ذنوبنا وتستر عيوبنا وتتوب علينا وتعافينا وتعفو عنا وتصلح لنا وذرياتنا وتكلأنا بعين رعايتك وتحسن عاقبتنا في أمور كلها وترحمنا برحمتك الواسعة رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك، بحق فاتحة مع صلاة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.